To masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shi ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke gayyato fitattu daga cikin wato masana ko wato ma'abota siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro da sarakuna da sauran wato al'umma domin tattaunawa akan wasu maudu'ai masu muhimmanci da ke kawo ci gaba a ƙasar mu Najeriya, wanda ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. To a yau rana ce ta Alhamis, wanda 24 ne ga watan Nuwamba na wannan shekara ta 2022, wacce kuma ta dace da 29 ga watan 4, watan Safar na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444. To a cikin wannan shiri, kamar yadda muka saba, za mu tattauna ne akan abin da ya shafi ci gaban da aka samu a daidai wannan lokaci na fara haƙo wato mai ko kuma ƙaddamar da fara haƙo man fetur a arewacin Najeriya wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi a wato wannan mako. Za mu duba mu ga irin alfanu da kuma dokokin ƙasa da dokokin da suka tanadi man fetur da ma wato daga bakin masana da kuma wato dillalan man fetur a Najeriya, don wato jin irin tagomashi da kuma daidaito da za a iya samu tsakanin kudanci da arewacin Najeriya. To don tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyato wato babban jami'in hulɗa da jama'a ko kuma mai magana da yawon ita wannan ƙungiya ta IPMAN, wato ta dillalan man fetur ta Najeriya, wato Alhaji Yakubu Suleiman, wanda kuma shine sarkin alhazan Zazzau, wanda yake daga damana. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin To masha Allah.
Barka da warhaka.
Sai kuma a gefe na na hagu akwai masanin harkokin tattalin arziki wanda shi ma ba bako bane ba a cikin wannan gida, yakan shigo domin mana fashin baki da bita akan harkokin tattalin arziki, wato Alhaji Yusha'u Aliyu, wanda yake daga nan haguna. Ranka da barka.
Barka mu da haka, alhamdulillah.
To madalla. To kamar yadda muka bayyana maudu'in tun da farko akan fara haƙar man fetur ne da a arewacin Najeriya ta cimma wannan matsaya a daidai wannan lokaci. A bari in fara da masanin harkokin tattalin arziki, Alhaji Yushau Aliyu. Yaya za a iya fahimtar ko kuma irin ci gaban da wannan yanki ya, wasu suna magana akwai siyasa a ciki, wasu na ganin cewa babu ma siyasa a cikin harkar. Farko, akwai siyasa cikin wannan wanda za a iya cewa zai taimaka wa jam'iyyar APC watakila ta cimma nasara saboda ta fara haƙo mai a arewa? Za a iya kwatanta shi da haka?
A shi man fetur yana tafiya da siyasa a duniya, amma wannan abin da ya faru a arewa abu ne mai tarihi. Kuma abin da ya sa ba zan kawo siyasa a cikinsa ba, saboda ina cikin wanda suka yi aiki a Alkaleri na nemo man fetur ɗinnan tun 1996. Eh, ƙwarai da gaske.
Ashe ba yau ba yau
Kwarai da gaske, don na yi aiki da kamfanin Cafagnajo Physique General wanda Shell ta bashi kwangilan a fara nemo man fetur din. To kaga a zamanin mulkin soja ne.
Aka fara aikin wanda ni na yi aikin. To kaga ba zan yi saurin in ce akwai wani siyasa yanzu don an same shi ba saboda tarihin. Kuma wani abu da zan faɗa shine lokacin da muke aiki da wasu seismologist, akwai wani mutumin Morocco, sai da ni kuma daga baya aka zaɓe ni a matsayin shugaban ma'aikatan na CGG a nan Alƙaleri ɗin. So sai mutumin Morocco nan sai ke cewa, "Kai, Najeriya, Nigeria full." Lokacin sai na ce, "Ah, to me kake nufi?" Sai ce, "Haba, baka ga," saboda ina aiki a drilling crew ne. To akwai injin da ke fara haƙo ƙasan kafin a sa dynamite da zai tafi ya binciko ƙasan. So sai wata irin ƙasa fara tana ta fitowa mai hasken gaske. Sai yake cewa wannan paint industry suna neman wannan Ƙasar, ma'aikatun fenti na neman wannan ƙasar, amma gashi a daji a banza.
ƙasar.
So kaga na yi aiki a abin, kuma mun yi kira ga Shugaba Buhari tun 2015 a Voice of America da aka ce me muke ganin Buhari zai yi. Farko abin da ni na faɗa shine cewa ya tabbatar ya ƙirga mutanen Najeriya, sannan bayan ƙirga mutanen Najeriya kuma a san addinan mutanen ƙasa. Saboda waɗannan suna tasiri a siyasar Najeriya. Saboda haka a ƙirga mutane da addininsu. Bayan haka ya tabbatar an binciko man fetur a arewacin Najeriya. To kaga tun da Allah ya sa ba aiki ne na kwana ɗaya ba, wannan kamfani ya yi ya gama. A tarihin man fetur yana da tsawo. Idan ka duba yadda aka samo man fetur a Najeriya a Oloibiri a ƙasar Bayelsa, an daɗe ana yi. Saboda haka har dai lokacin da ya kai ga Allah ya fito da shi, mutane suka tsaya tsayin daka aka same shi. To a yanzu babu wani siyasa, kuma ci gaba ne ya zo ma arewacin Najeriya, kuma ci gaba ne ya zo ma ba wai Najeriya kaɗai ba, a yankin da wannan abu ya samu. Amma ba kuma gwamnati ne kawai za ta gina wannan yanki ba, sai 'yan kasuwa da masana da 'yan siyasa. Saboda haka akwai aiki a gaban mai girma.
To, bari in koma ɓangaren shi a Alhaji Yakubu Suleiman. A ɓangaren ku na dillalan man fetur, ku 'yan kasuwa ne, wani irin canji a matsayinka na wanda ka fito daga arewacin Najeriya, wani canji wannan abu zai iya samarwa, wanda na ga wasu na cewa ai yankunan ma da aka samu man fetur ɗin ba wani canji aka samu na a zo a gani ba, sai dai kawai ana ba da kuɗaɗe ga gwamnatoci amma talakawa ba sa. Me zai wani canji za a iya samu a cikin wannan?
Ta alhamdulillah, hakikanin gaskiya, da farko mu musamman 'yan arewa, abin alfaharinmu ne, kuma abu ne da ya kamata mu Allah godiya da Allah ya sa aka sami wannan ci gaba a arewa. Na biyu, musamman mu 'yan kasuwa, ci gabanmu ne, sauƙinmu ne, abin alfaharinmu ne. Wata hanya ce da za mu yi ƙoƙarin da za mu iya inganta kasuwancin namu gaba ɗaya. Samun man fetur a Najeriya ba ga gwamnati ba ne kawai ta zama mafi amfana, wai ta haƙo shi, ta ebo shi, ta siyar, da ribar da za ta samu, ba shi ba ne kawai. Da mu 'yan kasuwa, da mu 'yan arewa, musamman su mazauna wannan yankin, musamman su mazauna yankin. Amma ya rage ga su al'umman yankin su san mutuncinsu da 'yancinsu. Ya rage ga ita gwamnatocin da ke gurare, musamman Gombe da Bauchi, su kuma su tsaya su yi tsakaninsu da Allah, su yadda za su yi su inganta rayuwar wa'annan mutane. In ka ji a irin jawabin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nemi haɗin kan su gwamnonin guda biyu da kasa sa siyasa a cikin lamarin nan, su sa Allah tare da su don a samu ci gaban community na wannan gurin. Don me? Yana gudun kada a samu repeat, wato kuskuren da aka samu a wajen 'yan Niger Delta nan, wanda kusan shekara 50 ana nan magana ɗayan nan ta cewa su gurinsu, gurinsu, gurinsu.
Har yau shi.
Ai yau ita ce suke magana. Ƙarshe ma sai suka ɗauki cewar ai arzikin ba na Najeriya ba ne, ai nasu ne. Me ya kawo? Ba inganta rayuwarsu ba ne. Kuma suna ganin an zo cikin gidajensu, an zo ƙofar gidansu, an zo fadamunsu, an zo gonakinsu, ana ta iban arzikin, amma ba a taimake su ba. Wanda kuma a ƙa'idar duk inda aka je wannan harka, akwai abubuwa da akan yi don a inganta mazauna gurin.
Za a inganta rayuwarsu, wutan lantarki ne, famfo, ruwan sha ne, makarantun 'ya'yansu, hatta gidaje na wannan ƙauyukan ya kamata a gina musu kyauta.
To.
Aikatan da za a yi, an ka duba akwai kamfanika da za a yi, ba kawai refinery, ba kawai iban man aka ce a yi ba, an ba da dama a yi matatan man fetur. Bayan nan a cikin matatan fetur kuma an ce a yi kamfanukan takin zamani.
To, har ila yau.
To kaga a yadda ake, akwai percentage, wani kaso da ake iba na su ainihin mazauna gurin, wajen ma'aikatan ne, wajen neman arzikin ne, dole sai an ba su. Kuma a yi takatsantsan wajen taimaka musu da wannan daman. Dole ne duk ƙasa, is a practice, duk ƙasa ta duniya ana wannan. Akwai kuɗi da ake warewa a taimaka a sa masu adalci da za su duba wannan, wadda za su taimaka suna inganta gurin da ci gaban gurin, musamman manoman da ke gurin, kada a bari ƙasar ta degradation, ta lalace.
Yawa, to abinda ma nake so in tambayi Alhaji Yushau Aliyu, kamar me dokar PIA ɗin nan na wato dokar da aka tabbatar, ko za a ce kudurin doka ne ko ta zama doka, ta bayyana akan wannan. An ce na farko ma man na lalata albarkatun noma.
Muhalli.
To sannan yanzu da Arewa ta fara haƙo wannan man, ko ake ganin za a fara haƙo man, mu ma za a fara ba mu kaso irin wanda ake bawa sauran jihohi masu arzikin mai, ko yaya abin yake?
Eh, haka yake, saboda a farko ita dokan, abin da na ji daɗinsa kuma dole ne a sara ma shugaba Muhammadu Buhari, shine kasancewa ba a ma fara maganan mai ɗinnan da haƙo shi ba sai da aka samar da sabuwar doka.
To.
Ita kuma wannan sabuwar doka ta samar da tanaje-tanaje hawa-hawa, kai hatta ribar da ake samu kusan kashi 30 na haƙon ana zuba shi ne a inda wannan community. To amma wurin kafin a kai ga community, kamar yadda Sarkin Alhazai ya bayani, wato yanzu ya tabbata duk inda aka ce za a samu barrel biliyan 1 a yanki ɗaya, kuma ana ci gaba da binciken, to kaga dole a zuba jari mai girman gaske. Kuma zuba jarin nan ba wai gwamnonin ne za su zuba jari kaɗai ba, ba kamfanin da za su haƙi man fetur ba ne ko 'yan kasuwa. A'a, yanzu ita gwamnatin tarayya akwai wasu abu da kamar yadda kai magana na muhalli, abubuwan da suka jawo lalacewar muhalli ba wai ɗiban man ne kaɗai ba, har da satan shi.
To.
To a domin ana fasa shi a inda yake malala ya je ya lalata, a gyara a sata. To kaga abu na farko da za a yi, duk abin da zai sa a taɓa a fasa bututun mai, to a ɗauki matakin shi tun yanzu.
To.
Na ɗaya kenan.
Eh.
Na biyu kuma, duk abin da zai kawo sufuri, ya zamana mutanen da za su yi aikin, tunda dole ne wannan man zai wahalan sata, ba kamar mai ne a ruwa ba. Mai ne wanda yana kan tudu, saboda haka ga rijiyan, ga injinan da za su ƙirga baral ɗin da ke fita, saboda haka ga inda za a tura shi a je a yi lodin shi, a inda za a ɗauke shi, ko kuma za a tura shi ya tafi refinery, ga kilomitan da zai ɗauka ya shiga refinery, wanda an ɗauke transport cost gaba ɗaya mai yawan gaske na refinery da za a yi, a madadin yanzu a ce Kaduna refinery an lalata pipe ɗin da ke kawo man da za ta yi aiki.
Oho, to, to. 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 Yanzu sai tireloli su ɗau gurɓataccen mai.
A'a, pipe dai.
Oh, oh, pipe dole za a yi.
Ba zai yiwu ba, ba ta inda ba zai yiwu a ɗauki ɗanyen mai a trailer ba, ai ba zai yiwu ba, ba ma tsari su ba kenan.
Oh, ba zai yiwu ba. To. A, ai, oh, to, to.
Ainihin tankunan jiragen ruwa ke iya ɗaukan shi, su kuma in sun je a tura ma refinery ya je aikace shi, su sun san abin da suke.
To. Oh, to.
To amma abin da kai magana na muhalli, yanda za a guduma muhalli shine yanzu wannan jiragen ƙasa da ake fafutukan aikinsu, kamar yadda Sarkin Alhazai ya faɗa, kamfan abu ne da yawa suka zo ma wurin a lokaci ɗaya.
To.
Kaga akwai shi rijiyar fetur ɗin ita kanta, sannan akwai matatan man fetur, sannan akwai kamfanin taki, bayan kamfanin taki akwai ma'aikatar samar da wutar lantarki.
To.
To kaga waɗannan ma'aikatu da suka taru gaba ɗayansu ana buƙatar titin jirgin ƙasa tun yanzu.
To. Eh.
Saboda haka duk aikin da za a yi, kar a mai da hankali a titunan mota kaɗai, a haɗa da jirgin ƙasa ya kai wannan yanki. Saboda idan ya kai wannan yanki, kasuwa ce za ta buɗe mai girma, Saboda a arewacin Najeriya aka fara samar da kamfanin taki. To kaga wannan yankin gaba ɗaya, musamman shinkafan nan da take a wannan yanki, za a samar da irin nau'in takin da ƙasar ke buƙata. Masananmu na harkar noma da masananmu na kasuwanci za a zauna a yi tsarin da farashin kar ya wuce yanda amfanin gona zai mugun tsada.
To.
Amma duk da yake dai su 'yan kasuwa duk abin da suke buƙata a kowane lokaci riba ne.
Eh. Eh.
Saboda haka babban masanin tattalin arziki, kamar yadda nakan faɗa, wanda ake ce ma Adam Smith, ya ce wanda duk kaga yayi burodi ba yayi biredi ba ne domin Allah ya sa shi a aljanna, yayi biredi ne saboda 'yan ribar da zai samu.
Mm. Mm. To. Da zai samu, to.
Shi yasa zaka ji ma'aikatan biredi da sun ga riban za ta yi sun tafi yaji aiki.
To idan muka dawo kan ku 'yan kasuwa a game da sanya riba ko faɗuwa, kamar yadda ka sha faɗa, ku 'yan ɗauka amarya ne yadda duka ta yi.
Gaskiya.
Tunda ni a zato na tireloli za su loda man nan a kai refinery na Kaduna, wanda shi ma har yanzu akwai takaddama cewa ana aikin ko ba a aikin. Ina ake jin za a iya tace wannan man, ko shi ɗin ma dole dai sai an fita da shi ƙasashen waje, duk da dai na ga kamar akwai.
A'a, haba. Babu, ai amfanin refinery da aka ci maka kenan.
To.
Ai amfanin yin refinery a wannan area kenan.
To.
Damar refinery me yake ɗauka? Ai crude oil.
Haka.
Eh.
A cikin shi ne za a samu ainihin man fetur din, a samo kananzir, musamman wanda abubuwan da mutane suka fi sani, a samo gas ɗin nan.
Mm. Eh. Mm.
Amma ba haka ba, akwai abubuwa dama da ake samuwa. CNG nan, LPG ɗin nan, duk za a samu a ciki.
Mm.
Paraffin wax, wani abin gani da ake yin kendir da shi.
Mm. To.
Akwai abin da ake samun man jirgin sama da shi.
Mm.
Abubuwa da dama ana samu a crude.
Da.
To amma ba za a same su ba sai an yi refinery nan.
Mm.
To wannan refinery ko sai an yi ta ne ta kafu, ta tace, har za a ce trailer ta zo ta yi ba.
To amma na Kaduna ma har kawo yanzu ana ta takaddama, tun lokacin mulkin soja na Obasanjo aka yi waɗannan, amma suka zo suka lalace daga baya. Yanzu haka akwai takaddamar ko ma suna aiki ko ba su yin aiki. Ba a gama da wancan ba a ce akwai yiwuwar za a iya yin refinery nan har.
A'a, ai ba a gudu sun ɗau Alhaji Muhammadu.
To, to.
Wato rayuwa wannan gyara take so, wannan kuma sabuwa za a yi, wannan kuma sabuwan wajibi ce.
Mm. To.
In dai ana so a ci nasarar crude da aka samu Allah ya ba mu, to sai an yi masa refinery.
To sai an yi.
Domin ka tuna mu ba ruwa gare mu a gurin ba.
Mm.
Yau da da ruwa ne ba lalle ka yi refinery ba, ka yi ta ma elsewhere, ka yi ta a wani guri. Amma dole kaga za ka sa wani jetty ne wanda za a yi ba direct a pumping a jirgin sama ya ka jirgin ruwa ya kara tura mishi. To tunda babu, dole sai ka yi refinery.
To.
Then kamar yadda masanin tattalin arziki ya faɗa, za a yi pipeline ne yanzu za a ta aiki.
Mm. Mm.
Bayan wanda aka tura refinery, dole za a yi pipeline wanda za ta taho har Kaduna.
To.
Domin crude da ke gurin ya fi ƙarfin ita kanta wannan refinery da za a ɗan wurin.
Sosai kuwa.
Oh.
To dole a yi wadda za ta zo Kaduna. Kaduna kuma za a yi wadda dole ta sai ta tura kudu, kudun dai da ake gudu dan jirgin ruwa na can ya iba.
Haka.
To mu gode Allah, gwamnatin Buhari ta kawo wani salo, musamman shi shugaban kamfanin NNPC da management ɗin shi, ba ƙaramin ƙoƙari suka ba.
Mm.
An samo wata hanya ta pipeline ɗin wadda da ai rashin samun na'urorin da za ta kula da pipeline shi yake jawo fasa pipeline da ake a saci man fetur ko kuma shi crude ɗin.
Mm. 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 Mm.
To yanzu ana nan an kawo na zamani wanda ina tabbatar maka ka je kusa da gumma sai ta nuna ka.
To. To.
Ba ka buga garam a jikin ba, a kusa da pipeline din kai ba ka ce NNPC ba, akwai gunda wanda za su ganka, kuma within a minute za ka ga mutane sun zo gunka su ɗauke ka.
Eh, eh, to. To.
To kaga alhamdulillah, to wannan ne shine ai ba ƙaramin alfanu aka samu ba.
Mm.
Bayan an yi refinery nan, za a yi pipeline da za ta taso daga can zuwa Kaduna. Kaduna ita Allah ya taimaka tana da pipeline din da yake tasowa har Escravos, wani guri ne a Lagos da ake ɗaukar mai.
To. Mm.
To za daga nan zai tura jirgin ruwa ya je ya kara ya yi ba don kuma a samu a sai da shi ƙasar waje.
To.
To kaga amfanin kenan. To na tabbatar maka ba ƙaramin nasara, kamar yadda ce maka mu yan kasuwa muka samu ba, musamman an yi refinery nan, musamman kuma an Allah ya taimake mu aka gyara.
Eh.
Dan magana ta gaskiya, mun taba magana nan da ke, ba matsalar ba gwamnatin Buhari ba ce, successive governance ne.
Mutanen gwamnatoci da dama da suka zo suka tafi, alƙawarika da dama sun taho. Wani abu ne ba abin da za mu ta faɗa ba ko kuma mu tunda ba shi ya kamu ba. Ka san harkar siyasa da muke so mu guje ta, amma ta shigo wajen maganan kamfanika ma na arewar har ta kai ga refinery yadda aka yi a kashe su. Kuma don kashe refinery Kaduna, wayansu gwamnatocin ne da baya da gangan a durkusar da arewa aka yi wannan, banda kamfanukan mu da dama da aka lalata. To amma wannan gwamnati ta taso da zumma, ana na ana ƙoƙari. Kaga ba wai Kaduna kawai ba, domin ta gwamnati ta tare aka ce ta tare ta kowa ne. Kaga ta ƙoƙari, refinery biyu ne a Port Harcourt, an riga an tada su. Yanzu Kaduna da Warri suka rage, to kuma su ma suna nan an tara, ana nan za a fara gyaran su. And I believe, na tabbatar Allah da zuwa shekara mai zuwa da yadda Allah a suka tsara, kuma da muka ga zumma da kwazo na wannan shugaban kamfanin mai fetur yake lalle, musamman yanzu da ya samu ma yancinsa na samun ya zama kamfani saboda samun PIB abin nan. To kaga da dama suna da dama yanzu, ba sai ruguwa gun gwamnati ba. Duk abin dama abin da ke kawo delay, komai za a ce aje approval a ta to yanzu ta zama kamfanin kanta. Haka duk abin da ya dace su yi wa Kaduna da Warri za su yi shi ta tashi. Kaga in ta tashi, alheri ne ga shi yan arewa ma kanta. Kuma mu yan kasuwa za mu je Alƙaleri a fanar da Allah sa za a kammala mu da kaya kafin kuma a gaman Allah da Kaduna ta tashi za a zo a loda kaya. To na tabbatar maka za a samu nasara wajen wannan.
A yanzu lokaci ne da za mu dan wato tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu sake kallon waɗansu ɓangarori a cikin wannan tattaunawa. Jama'a, da fatan kuna bibiyar mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da shi babban jami'in wato yada labarai na ita wannan ƙungiya ta IPMAN, wato dillalan man fetur ta Najeriya, wato Alhaji Yakubu Suleiman, da kuma masanin harkokin tattalin arziki Alhaji Yushau Ali, wanda suke mana fashin baki akan wannan maudu'i na fara haƙo wato man fetur a arewacin Najeriya tsakanin jihohin Gombe da Bauchi. Yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. To kafin tafiya hutun na rabin lokaci muna tattaunawa ne da wato babban jami'in yada labarai na wannan ƙungiya ta dillalan man fetur ta Najeriya, wato IPMAN, Alhaji Yakubu Suleiman, wanda sarkin alhazan Zazzau ne, da kuma masanin harkokin tattalin arziki Alhaji Yushau Aliyu, wanda muke duba haƙar man fetur a arewacin Najeriya. Idan yanzu kuke shigowa, to kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142, Ko kuma 414. Haka kuma kuna iya kallon shirye-shiryenmu a kan wato shafukanmu na yanar gizo da suka hada da Facebook, Twitter da kuma YouTube, duka dai wato Kaftan TV Hausa. To malamai, barkamu da dawowa daga wannan hutu. To Alhaji Yusha'u, kamar ana maganar cewa gorin da watakila kudancin Najeriya ke yi wa arewaci na cewa ci ma zaune a muke da sauransu, duk da dai waɗansu na ta ƙoƙarin ba da kariya tun a wancan lokaci cewa ai da kuɗin gyaɗa da auduga ma aka haƙa waɗancan rijiyoyin mai har Najeriya ta kai kan wannan matsayi. So wannan gori da alamu za a iya samun sauƙinsa, duk da dai yanzu ana maganar jihohi biyu ne kawai aka samu man, in aka kwatanta da jihohin kudu suna da yawa.
To ai mu yan arewa ne ba mu da baki, ai ba kowane irin gori ma ake mana in dai a ƙasan ne. Wanda ka bashi wurin zama, akwai wanda ya fi cancanta masa gori.
Wajen zama kamar yaya?
Saboda arewacin Najeriya nan kaf nan ne ya ɗauki ƙarfin arzikin mutanen kuɗin da suke alfahari da shi.
To.
In ka ɗauke Lagos, ka ɗauke birnin Onitsha, menene a kuɗin kwata-kwatanta da ake?
Eh. To.
Kuma ko da ake ta magana, na sha faɗa, inda shugaba Buhari ya yi ba daidai ba a fahimtar mu za mu gaya masa, inda ya yi daidai kuma wajibi mu faɗa ma mutane su saurare mu.
Mm.
Na ɗaya, abun da kafin wannan mai ɗin, abun da aka yi shiru ba a maganan shi shine AKK.
Mm.
Har yanzu mutane ba su san amfanin wannan
Yake kana ba.
To, to,
Ajaokuta Kaduna Kano da aka ɗauko gas ba.
to,
Wannan fa shi zai dawo da wutar lantarki gaba ɗaya a arewacin Najeriya, gas ɗin. Sai kuma aka ce yanzu ga gas ɗin a Gombe.
to, to,
Saboda haka ina ba da shawara, duk aikin da za a yi, masana NNPC su fara mai karkata waɗannan tituna da aka jawo na gas, a fara tunanin shi daga Gombe kuma zuwa Kano.
to, eh, to,
Saboda abubuwa ne wanda ya shafi international sales.
mm,
Misali, dama dalilin da ake AKK za a kai shi Kano, Morocco za ta ɗauko daga Morocco ta kawo Kano,
Ta zama raɗinsa.
mm,
a ɗauki gas ɗin Najeriya a kai shi Europe. Saboda haka ƙofofin da muke ta fama da shugaba Buhari cewa a sa matakan tsaro ne a buɗe kasuwanci a arewa, babu wani dalilin da za a tsara kasuwanci a arewa, saboda mu tarihi ya ba mu shekara 500 zuwa 1000 muna kasuwanci tun daga Kano har Central Africa, muna kuma yi daga birnin Kano har zuwa Tripoli.
to, mm, to, to, to,
Saboda haka waɗannan yankuna kasuwanci ne zai buɗe mai girma. Kuma wani gori da ake yi, ai farko ɗan arewa da suturarsa aka gan shi.
to,
Kuma na sha faɗa, akwai kurakure da ake cewa da gyaɗa da auduga aka gina refinery.
To, kuskure ne.
Lokacin da aka fito da man fetur, ana gwamnati ne na yankuna. Ƙasan kudu suna da gwamnatinsu, ƙasan arewa tana da NNDC.
Eh, gwamnati, eh, to,
Ka fahimta ko? Amma a haɗaka da aka yi na gwamnati a sama, titin jirgi kaf da aka yi bashi ne turawa suka karɓo na 27 million pounds, suka shimfiɗa jirgin sama.
to, to,
Abinda suka yi da shi, sun ɗauki gyaɗa, sun ɗauki auduga, suka ɗauki abubuwan da za su ɗauka su kai ƙasashensu.
jirgin ƙasa. Mm.
Sun kwaci kuɗin.
To,
Abinda suka yi kenan. Kuma da suka daina ɗaukan wannan sai aka kashe shi. To saboda haka yanzu muna da yawan mutanen da in jirgin ƙasa kawai zai safarar mutane a arewa da kasuwancinsu, ya isa ya riƙe arewa ya kuma samar da sababbin ayyuka.
eh, kawai.
Saboda haka kudu, satin da ya wuce ina Lagos, irin ayyukan da ake a Lagos da irin mutanen da aka sa a Lagos suke aiki.
Mm. Mm. Mm.
Ina kira ga 'yan arewa, 'yan siyasa madafin iko, kar mu kuskura ma'aikatar ayyuka ta fita a hannun mutumin arewa duk siyasar da za a buga.
To,
Saboda waɗannan abubuwa da su aka yi amfani aka gina kudun da suke nema su yi mana wasu shige ba zurfi.
mm.
Titunan jirgin da ake a garin Legas ya fi gada tsawo.
To,
Ya fi gada, ya fi duk abin da ka sani tsawo. A cikin kuma ruwa ake aikace-aikace. Muko da muke da doron ƙasa shafaffe.
mm.
Saboda haka kuɗin da za a kashe a Legas, 'yan arewa mu zo mu zauna mu kalli tattalin arzikinmu.
Aikin ba zai yi wahala sosai. Eh.
Jihohin nan ran da suka fara samun 13%, na ji daɗi da aka ce Gombe, Bauchi, wannan ta samu 13, wannan ta samu 13.
Mm. Wannan ta samu ta.
Saboda haka nan ne nake tunanin 'yan arewa su zauna Su haɗa kansu saboda kar a shigar mana da fitina a wannan yankin.
To, To.
Yadda jihohi biyu ke da shi wannan yankin, saboda wancan ta samu 13, wannan ta samu sha uku.
Ta samu sha uku.
Saboda haka su kuma kira 'yan kasuwa, ga IPMAN nan suna da experience, a kira su su haɗu a ƙungiyance su samar da abubuwan da duk refinery za ta iya buƙata. Wa ya gaya maka Dangote da ya gina refinery shi kadai, ita IPMAN ba za ta iya haɗuwa ta samar da 'yan kasuwan da za su gina mata modular refineries waɗanda za su yi aikace-aikace na man fetur ko kuma abin da ya shafi gas, da kuma yadda za a canza ɗabi'un mutanenmu daga amfani da itace zuwa amfani da gas ɗin nan?
To.
Tana da babban kasuwa, amma sai an yi da gaske, an ilmantar da mutane, sannan kuma an samar da ayyukan da zai riƙe mutane.
To, akwai ƙalubale da watakila cikin maganganun Yushau Aliyu da ya faɗa, duk da dai mun ga matatar Dangote da ake magana cewa za a buɗe ta ma a ƙarshen wannan shekara ta fara aiki. Wannan ƙungiya ta IPMAN ko in aka bata irin wannan dama za ta iya samar da refinery ɗin ta hanyar masu zuba jari a arewacin Najeriya?
Tabbas abin da ina tabbatar, wato Alhaji, tun ya fi shekara 6 zuwa 7 koke-kokenmu kenan da roƙe-roƙenmu.
Eh. To, to.
Har abada ba za mu manta da gwamnatin jihar Kogi ba. Ita mun je mun roƙe ta saboda muna da zumman mu yi refinery nan, ta ba mu land.
To.
Fiye da shekara 7 ta ba mu fili, kuma mun ƙoƙarin nemo foreign investors wanda za su zo mu gina modular, masu zuba jari za su zo mu haɗu mu modular refinery da petrochemicals company a can filin da aka ba mu a nan Kogi.
Ah. Eh. Masu zuba jari daga ƙasashen waje. To. Eh.
Mun samo su da suka zo, Allah da ikonsa, kasan halin bureaucratic abubuwa na gwamnati.
Mm.
Shi kuma bature bai son ka tsaya kana mishi yanga, yana ganin shine mai dukiya.
Mm.
Mun shiga mun fita da su, a samu approval kawai muke nema na cewar an yadda a ba mu lasisin yin gina modular refinery. It took us almost wata 8 ana shiga ana fita. Da suka gaji kawai suka koma Turai,
A'a, subhanallah.
suka koma America. To amma yanzu kuma ikon Allah muna nan mun fara da wayansu kamfanin China, su ma mun fara tattaunawa. Ƙila ba mamaki in muka samu agreement tsakaninmu, to za mu ƙara baza zuwa gwamnati. In Allah ya taimake mu, ita gwamnati ta duba mahimmancin yin wannan abun, falallahi na nufa nima, domin mu ba muna wa kanmu ba ne, ana wa gwamnati ne.
Mm.
In ta wani gefe in gwamnati ta duba muna taimakon, za mu yi abin da za mu taimake ta ne.
Mm.
Alal misali Dangoten nan yanzu kaga alfaharin Najeriya ne, ba ma Dangote ba ne kawai, ya zo ya yi refinery da duk duniya ba irin ta yanzu.
Haka ne.
Oh, to.
Duk duniya ba irin ta refinery da yi.
Sosai.
To.
Ka gani? To amma duk da ayin ka duba cikin kashi 100, 20 ne zai amfani 'yan Najeriya, 80 zai siyar ne.
Eh. To.
Zai dinga in yayi refining zai siyar da kayan ne a waje.
Haka ne.
Ka gane ko? Ƙasashen duniya za su zo su siya ya kuma siyar, domin ita ce riba sai.
To.
Ita ce magana ta gaskiya, domin kurɗin nan da za a ɗauka a bashi ba fa ƙarƙashin farashi za a bashi ba.
To.
Yadda America za ta siya, Ingila za ta zo ta siya, Faransa za ta siya a Najeriya, farashin da aka za ta mishi.
Shi ma haka ne. To.
To kuma ka san kuma yadda ake sai da man fetur a Najeriya.
To.
Ko ya nika ya ce zai kwantar da farashin, gwamnati ba ta biya shi wannan asara ba. To haka gwamma ya fitar shi kuma, to Allah ya taimaka kashi 20 din sun shiga yin haɗin gwiwa tsakaninsu da NNPC yanzu.
Mm. Mm.
Ya za su yi su tafi don su wadatar da gida.
To amma batun da ake na watakila yaƙin Russia da Ukraine da yake ta kawo matsaloli, wanda har yanzu muna ta ganin kamar ana cewa Najeriya tana da damarmaki da za ta yi amfani da su, musamman kamar yadda shi Yushau Aliyu ya ce akwai maganar gas ɗin nan da ake ta shirya bututun mai. Yaushe ake sa ran man zai ma wadata ne a Najeriya ko ina a riƙa samunsa ba tare da wato zufa da kokowa ba kamar yadda muke gani a yanzu, duk da dai wahalhalun man ma sun sake dawowa, amma za mu zo kan wannan maganar. Akwai yiwuwar a samu
Damar kenan za a samu damar kenan.
Yes.
Alhaji ya riga ya faɗa.
Na'am.
In Allah ya taimaka gwamnati ɗauki shawarwarin 'yan kasuwa da masana tattalin arziki cewar kaga wannan abu a arewa, wallahi nake ga maka ba karamar nasara ba ce ga 'yan arewa da kuma ita kanta gwamnatin jihar a Najeriya.
To.
Domin in Allah ya taimaka ta tashi A nan abin da ya kawo mana matsala, kaga mun dogara da ƙasar wajen, yawanci munin yana kudu ne. Yana kuɗin nan sai Turawa suka zo suna yaudarar su. Duk wannan faɗa-faɗan da satar, ai Turawan ke yaudarar, suna ba su makamai, suna fasawa. Abinda in ya kamata a samu misali ganga miliyan 1 a rana, bai wuce a samu ganga 200,000 ba. To ko an yi ba za ta ishe 'yan Najeriya ba. Kuma sai ya haɗa da refineries ɗin sun kwanta, kaga ba mu da option da a fita je a siya. To amma nan na arewa nan ba karamar nasara mai, don babu wani hanyar da wani barawon fasa pipe zai zo yi.
Gaskiya ne.
Saboda kan tudu yake.
Kan banda wannan ma, yawa kaka, banda wannan ma, wani ma yanzu ce zai fasa pipe, kamar yadda ce maka yanzu an samu wata ilimi wadda shi pipe ɗin ka je kusa da shi ma sai an gane ka. Kuma na biyu, mu yan arewa muna da kishin kai, babu wanda zai yarda a haɗa kai da shi. An san wahalar da muka sha. Ai ka look, duk fa muke analysis mai kyau.
Haka ne.
Arewa ita ce center of commerce.
Da kasuwanci.
Ba mu da hanyar neman arzikin ba ne, amma ya za mu yi protecting ɗin shi shine matsalar. To gashi Allah ya ƙara ba mu babba. Yawancin talaucin da ya samu da mu muka ja 'yan arewa, akwai abubuwa da dama da Allah ya ba mu, ba mu utilizing. To wannan ku yanzu ya kamata mu farka baccin da muke. Refinery nan, mu tsaya da roƙon Allah da ƙarfin mu haɗa kai mu dinga roƙon Allah protection, kariya na wannan arziki.
Sosai.
Alhaji Sarkin Alhazai na Zazzau yana maganar cewa a batun wato harkokin kasuwanci, ko da yake kai ma kayi wannan magana a arewacin Najeriya, shin ina gizo ke sakar da har ake samun alkaluman da ke fitowa suna nuna jihar Sokoto, jihar Zamfara, jihar Yobe su ne mafiya wato arewa ma baki ɗaya su suka fi wato fama da talauci a Najeriya, inda ake ganin irin jihohin Ondo tana da talakawa kashi 27 kawai cikin 100 na al'ummarta? Me yake yau, yaya arewa za ta fita daga wannan kangin talauci, watakila duk da kasuwancin da kuke ta jaddadawa akwai a arewa?
To ai shine nake gaya maka, dole ne iyakokin da muke kasuwanci, ai Zamfara da waɗannan jihohin da Katsina da duka waɗannan suna iyakoki ne, galibinsu suna ci a cikin kasuwanci ne. Saboda haka kar a hana su kasuwanci, sai dai a yi regulating kasuwancin da za su yi. Ka fahimta ko?
Kamar yaya?
Misali, iyakokinmu, ka taɓa jin an rufe iyakan Lagos?
Eh, lallai ba a
To an rufe na arewa. In aka rufe na arewa, to ta ina ne za su yi kasuwancin? Ka fahimta ko?
Ana ganin wai makamai.
A'a, Makami duka bar shi. An kama kwantenoni da makamai a Lagos. Su kuma makaman da ke shigowa arewa, banda manyan bodoji, akwai sama da in entry point sama da 4,300 wanda aka yi lissafi. Za a haura kumi a shigo da makami a kan shi, za a ɗauki babur a shigo da makami. Saboda haka waɗannan aikin security ne da aikin surveillance. Saboda haka kamar yadda za a yi surveillance a kula da pipe, haka za a iya surveillance a kashe kuɗi mu kiyaye iyakokinmu, amma mutanen mu su yi kasuwancin legitimately. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, akwai irin nau'in kasuwancin da, ka fahimta ko, sai mun riƙe abinmu sannan za mu dawo da ayyuka jikinmu. Bari in baka misali. Shanun da muke ɗauka muke kaiwa Lagos, muke kaiwa Benin, me ya hana a tsakiyan Kaduna da Abuja in a samar da wutar lantarki, a yi babban kwata wanda za a ɗauki naman a jiragen sama a tafi a jiragen ƙasa a kaɗa su? Saboda haka Maimakon a kora shanu, a kora nama.
Maimakon a kora shanu.
Saboda a jikin sa gaba ɗayanta babu abin da ba sana'a a cikinsa. A ƙaho a sana'a, a kashi akwai sana'a, kashin sa akwai sana'arsa. Saboda haka idan aka yi packaging nama aka kai su can, nama suke so, amma wasu ne suke ta arziki da su. Ka je ka ga yadda arziki ke yaɗuwa. A Lagos ana sai da kafar kaza, kafar kaza shi ba da sana'a sai da kafar kaza. Saboda haka mun an tada wutar lantarki, an tada refinery, an yi taki a gona, an yi gidajen gona. Talakawan da ba su da aiki a wurin za su yi aiki a gidan gona. Za ka sa kaji a yi aiki, a zo da su a gyara kajin, a samu wutar. Abun da kamar Sarki Alazai ya faɗa, abubuwa ne ga sunan waɗanda ake riƙe arziki da su, mun san su. Wanda suka riƙe mana arziki har muke alfahari da arzikin, wanda suka sai gyada da auduga, dukansu har yanzu ba su yi ƙarfin arzikin da mutanen yau suke da shi ba. Saboda waye ya arzikin Dangote?
Lallai babu.
Kalli refinery din da aka ce duk duniya ba ta, waye taba gina irin wannan? To amma a gonakin a da, saboda akwai tsari, Ku siyar, ku noma, a bi ku a gida, a daraja ku, a karɓo, ba mai ƙwace muku, a baku kuɗin ku. To yanzu an noma an ƙwace, an kori mutane. Na Zamfaran da kai magana, ai dalilin da an kori mutane ne an ƙwace dabbobinsu. A kaɗa sa 200 na talaka, talaka ne kenan fa, a kaɗa sa 200 a ƙwace masa, a kuma kore shi a mahallinsa. Ya talauci ba zai yawa ba?
Ga biyan kuɗin fansa da suka yi.
Ga kuɗi, ga biyan kuɗin fansa. To waɗannan abubuwan ne waɗanda idan muka zo, ba shugaba ba zai iya komi a lokaci ɗaya ba. Shine gaskiyar magana. Kowane irin shugaba akwai abin da zai iya. Yanzu kamar aka duk aka ije waɗannan, sai ka dawo bankuna da kai maganan kasuwanci. Wani banki ne a arewa take takama da shi? To daga nan an samu problem. In gine-gine za ka yi da mortgage, yanzu kamar yadda aka samu wannan fetur tsakanin Gombe, to abin da ake so, duk land ɗin da take wurin nan, nan da shekara 5, 10, land ne, hot cake ne. To me gwamnati ta yi investing a ciki? Kuma wasu kamfanoni ta bayar wanda zai taimaka ma 'yan kasuwan Bauchi da Gombe, wanda za su yi gine-ginen, bakin da za su zo su karɓa, ko za su je su zauna a gidajen riga ne? Saboda haka dole a setting committee, open committee. Akwai committee da za a ije na infrastructure, ya hada da expert da masana kasuwanci, a san me za a yi, me ya target ɗinmu a shekara ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu, kuma a rinka monitoring. Sannan kuma civil society organization, mutanen yankunan dole ne su samu organization da za su yi belonging, waɗanda za su rinka magana bai ɗaya. Sannan kuma in suna da wata damuwa, kar a kuskura ɗauki bindiga, saboda yanzu an sa mana ido, za kuma a shigo ta bayan gida a kunna mana wasu fitintunu. Saboda haka mu san akwai irin waɗannan don mu tsara kasuwancinmu da dukiyarmu.
To, ranka daɗe, akwai maganar da ake yi na ku ne cikin harkar dillancin man fetur ɗin nan, duk hauhawar farashi da komai ana ganin kamar mafarinsa daga wannan man fetur ne da ake wato safararsa. Ta yaya ne za a yi a samu sauƙi ne a cikin safaran? Kwanakin baya an yi ta fama da wahalhalun man fetur ɗin nan a manyan biranen Najeriya, ya ɗan lafa, yanzu kuma cikin kwanaki 2 ɗin nan ya sake da. Menene buƙatar ku ne ga gwamnati da har yanzu man nan a cikin ƙasa kawai ya kasa wadatan al'umma da yadda za a yi safaran abubuwa yadda ya kamata?
Harkar man fetur, Alhaji, tashin shi, rasa shi, ba gwamnati kawai ya dama ba, har da mu. Amma abin da ke so 'yan Najeriya su gane, ka dan ba su sata ansa ɗazun nan cikin tambayoyin da kai mana mu biyu.
Na'am.
Rikici ne na ƙasar Ukraine da Rasha. Najeriya ba ta farka rana ɗaya ba ta ce don ta siyo mai, ta ƙi siyo mai don ta cutar da 'yan ƙasanta. Kai kuma ɗan kasuwa ba zai ka ce ka zauna ga mai can da gangan ka ƙi zuwa ka ɗauko ka sayar musu ba. Kai ɗan kasuwa, ai ɗan kasuwa kake. Ebo kuɗin na kila naka ne, na banki ne, bayuwa ko naka ne, sai ka fita ka juya za ka samu kuɗin cefa ne. Dan ba ainihin uwa kuɗin za ka iya ba. Uwa kuɗi ka ce ka aje ta kana zara, wata sai ka zo ka tadda bata, to sai ka juya ta. To haka ita wannan faɗa har gobe in kaga an samu sauƙin lamarin nan, ita magana ta gaskiya, sai in Allah ya sa Allah ya taimake mu faɗa nan na Ukraine ya ƙare. Domin hanyar da kaɗai da Najeriya take bi da yawancin ƙasashe, ba Najeriya kaɗai ba, na Afirka, in dai za su je su siyo man ta wannan hanya, dole sai sun bi ta wannan jiragen ruwansu. Kuma bin is volatile.
Ya tsananta.
Babu jirgi in ya bi gurin, so therefore kaga yadda suke harbe harben nan ya iya zuwa ya faɗo, kuma sai affecting man. Ka je ka sa kuɗi ka zo a To ba wai abin ba ya affecting Najeriya kaɗai ba ne.
Ba za ma a yi kasadar
Haka ne.
Akwai ƙasashe makotanmu, mu yansu ƙasashe da nisa ma a cikin Afirka ɗin nan da wasu na Turan, wanda dole sai sun bi ta wannan transcending wannan hanyar. To babu hanyar yanzu, da wayo ake binta. A da farkon faɗan ya kazanta, kaga da hanyar ma cak take. Shi sa mun ka tana wahalar mai fenar kwane na baya can ya zafafa yi, amma yanzu kawai ta daɗi ake. Saboda me? Yanzu ana bin hanya amma da wayo. To fatan mu kullum Allah ya ƙara sauƙaƙa kalamar, tunda kowa ya sani faɗan yana ɗan sauƙi, ba kamar yadda ya taso da farkon nan ba. Da farko kowa ya ƙaurace kasuwar, amma yanzu an koma ƙasashe da dama suna bi amma da wayo. To haka ana shigowa, haka man yana abin ga da haka. Wallahi ba wai mu mun gama yan kasuwa mun yi za mu siyo da gangan dan mu ki sayar jama'a ba ne. Su kuma gwamnati ba ta da gangan.
Amma Ba a fahimtar ku koyaushe mutane suka ɗauki kokensu da suka akan Ku dillalai suke karewa, duk da kun sha alfaharin cewa kun fi kowa samar da ayyukan yi a Najeriya, kowane lungu da sako aka shiga sai an ga gidajen mai ana hada hada.
To ai hakikan gaskiya, ka san shi dan adam ala kullu halin baka wuce baka raba shi da zargi, kuma ba za ka blame nasa ba game da abin da bai sani ba. Kai dai kullum ana so kuma da dai da Allah ya ka kuma ka zama to mai natsuwa, kana ƙoƙarin tambayan abin da baka sani ba, amma kuma baka isa dai ka raba dan adam da wannan zargin ba. Shi yasa dole kaga su kuma suna ganin mu muka fi kusa da su. To haka da sun ga zaran ba su gama nan ba, to kai baka je ka kawo musu ba ne a kila, ko kuma ka je ka samu ka sayar a wani guri a bayan fage, wanda ba haka ba ne. Bai yiwa mutuna fa cikin kashi 10 na 'yan kasuwan nan mambobinmu, wajen kashi 7 yawancinsu kuɗin banki su karanto. To shi kuma banki baka isa karanto kuɗinsa ka ajiye su a cikin ai, to kai ta ajiye ma su advantage ɗinsu ne yayi da musu kullum ka san interest running yake yawa. To kaga kuma kai is to your disadvantage, in interest ya babaye ka da kai da gidan man ma da har gidan baccin ka ma za ta ɗauki. To kaga dole ka fita ka nemo yadda zaka biya su bashin.
To Allah ya kyauta. Alhaji Yusha'u, bari mu ɗan yi sata hanya mu shigo da wata magana ta batun wannan kaddamar da sababbin kuɗin nan da aka yi. Watakila me ake da shi babban banki ya ba da wa'adi mai tsawo, amma sai ya ce ya dan sake dawowa baya, har ma a jiya shugaban kasa ya kaddamar da waɗannan sababbin kuɗi. Shin yanzu da ake ta maganar za a ƙara samar da yawan gangar mai da ake fita da su, za a iya cewa Najeriya za ta riƙa buƙatar naira ne, tunda na ga yana alfahari da cewa Najeriya dama tana ɗaya daga cikin ƙasashe huɗu na Afirka da take buga kuɗinta da kanta a cikin ƙasa? Wani canji za a iya samu ana?
Ai shi tattalin arzikin ƙasa akwai abubuwan da akan auna. Kaga duk maganar da muke na kasuwanci, to ci gaban da aka samu shine amfani da kuɗi. Shi kuma kuɗin nan doka ne ke fito da shi. Wanda aka yarda fito da kuɗin nan shine babban banki. Kuma sabunta kuɗi abu ne mai kyau a yanzu ɗin nan matattalin arzikin ƙasa. Kuma kar mutane su damu da kalan kuɗi. Kar su damu da wato Kaman abin da ka saba gani ne sai a kawo maka wani abu daban.
Na ga ana ta ƙorafi.
Abin da ake ta ƙoƙari a hana yanda za ka yi counterfeiting. Saboda an samu wancan kuɗin da ke burge ka, akwai wanda sun samu ilimin yinsa. To misali wannan idan ya zama da duhun shi, to akwai dalilai da dama kafin a fitar da kuɗi, wannan kenan. Amma shi kuɗi, kamar yadda na sha bayani, idan ka zo tattalin arziki, ka kalli al'umma, akwai abin da ake ce ma wato alƙaluman ci gaban tattalin arziki, GDP. Ana auna girman tattalin arzikin ƙasa, sai aka ce kamar Najeriya ya kai dala biliyan 510. Idan aka fasa shi a naira ya kai triliyan 45. In aka fasa shi a triliyan 45, to su wane ne suke kasuwanci da waɗannan kuɗaɗen? To akwai bankuna, akwai community banks, akwai MPOS yanzu, sannan kuma akwai 'yan kasuwa masu amfani da cash ɗin. To duka waɗannan irin gudunmuwar da kowanne zai bayar ya danganta da zirga-zirgar kuɗi. Kamar yadda Sarkin Alhazai ya faɗa, ba da misali, wanda zai ɗauki kuɗi ya je ya siyo fetur, kaga ba zai ƙirga kuɗi miliyan 130 ya ce sai ya ɗauko cash ya miƙa cash sannan ya siyo fetur ba.
A, ba zai yi ba, eh.
Misali. Ka fahimta ko? To shi ne aka ce to a yi cashless, sai aka zo shi da banki ya zo da cashless, a ta yi digital. To amma hasara in ta tashi samun shi mai fetur za ta iya cinye miliyan 30 yanzu in motan ta faɗi.
Subhanallah.
Ka ba maganar riba ake da uwan kuɗin. Ka fahimta ko? To irin waɗannan abubuwan suke determining samu wato riba da faɗuwa a kamfani. Shi kamfani kullum yana duba me ya zuba, me ya hasara, me ya samu, sai ya rufe littafin ribansa, ga hasararsa, ga ribarsa, ga uwar kuɗinsa, sai ya ga ya ci gaba ne koko ya faɗi.
kuma ya samu,
Duk kamfani har banki haka yake. To duk wannan sababbin kuɗaɗen za su ba da gudunmuwansu ne ga tattalin arzikin ƙasa, amma dukkanmu sai mun canza ɗabi'unmu, ɗabi'u.
Na ji ka a BBC ko yau da safe kana maganar kuɗaɗen nan idan suka fita, babban banki yana sanin inda suke.
Wajibi.
Kamar yana akwai barayi da suka yi garkuwa jiya da mutane a Zamfara.
da mutane suka ce a ba su sabon kuɗi. Na ce a ba su.
kace Za a gano su.
Eh, na ce a ba su. Ai abu ne mai sauƙi. Shi a jikin kuɗi akwai security printing wanda ya fi guda 100 Amma iya abin da ka iya, duk abin da ka gan shi a jikin kuɗi, in dai ka gan shi a jikin wannan, ka gan shi a wannan, to security print ne. Akwai wanda ido zai iya gani, akwai wanda inji zai iya gani, amma abin da kowa zai iya ganinsa shine wato note numbers, shine wannan kuɗin da aka buga kuɗin. To idan aka buga sabon kuɗi, babban banki shi za a kawo ma kuɗi, babban bankin ƙasa daga minting and printing, saboda shi zai raba kuɗin. Su kuma commercial bank sai su je su karɓo kuɗin su, saboda in ka kula zirga-zirgar kuɗaɗe, musamman sababbi, sai da aka ware kuɗaɗe masu yawa aka yi su. Kuma tsoffin kuɗaɗen ma sai da aka sake ware kuɗaɗe masu yawa, su ma za a kona su. Kamar a Najeriya an kashe biliyan 281 a waɗannan sababbin kuɗin cikin 'yan shekarun nan na wannan kuɗi. Sannan tsofaffin kuɗin da suka kai triliyan 4, babban banki zai kashe sama da biliyan 3 Ya lalata su.
ya ƙona su.
To kaga duk abin da wannan sabon kuɗin zai yi, to ya fito an san shi. Waɗannan sun ce a ba su sababbi, to a ba su sababbin.
To watakila nan gaba dai za su jawo musu.
To.
To sarki alhazai, a cikin wannan ci gaba dai har ila yau da ake ta magana, ko da a kwanakin baya an ga shugaban kasa Muhammadu Buhari a lambobin yabo ɗin nan da ya bayar ya taɓo mutanen ku da yawa a ciki, wanda kuma ya jaddada gudumawar da ake bayarwa ta fuskar a hada-hadan man fetur a Najeriya. Menene saƙonka na kusa da ƙarshe ga wato ga buƙatar ku ga gwamnati da kuma abin da kake cewa ya kamata al'ummar Najeriya su gane game da irin gudumawa da kuke bayarwa?
To na farko bari mu fara da su jama'a, domin for us, mu su suka fi mana amfani domin su muke hulɗan kasuwa da su. Su muka fi kusanci da su. Na farko, da Allah sai dinga haƙuri da duk wasu canje-canje da gwamnati za ta zo da shi, musamman akan fannin harkar mu ta sana'ar mu. Na biyu, su gane cewar babu ɗan kasuwan da zai zauna da gangan ya ɓoye kuɗinsa ya ce ya je ya siyo mai ya kama sai siyar, ko kuma haka kawai babu ɗan kasuwar da zai zo ya ɗauko mai ya ce zai sayar da ita a kasuwar ɓoye. Kasuwar ɓoyen nan akwai doka wadda yau aka kama ka, wallahi asara za ka yi.
Me kake nufi da kasuwa?
Kasuwar ɓoye irin wai Ta black market suke ce mata ko?
Ta black market.
To therefore ka ina da Hausa don su gane sosai.
Sosai.
Kaga black market din yau in ka ce za ka yi shi, ba ƙaramin kare doka kai ba. A doka ta DPR ma ta ba da cewar gidan man kama na farko a rufe, na biyu motar da man ya zama na gwamnati.
To amma ana ganin yan bumburutun nan a ƙofar gidan mai.
Ina son ka maka wannan.
To Yawa to.
Babu mutum kwaga wannan kenan. To in ku har ka guji yin black market, waye dan bumburutu? Haka kawai zaka zo ka sauke kuɗi sama da miliyan 20 a gidan manka, sai ka ɗauko ka ce ku 'yan masu sayarwa naira 2,000, 3,000, ku zo ku zauna na baku. Ba zai yiwu ba ne ai. Ai ba laifin mai gidan ba, mai laifin gwamnati ne.
To ta ina?
Alhamdulillah, ba su da hukuma, akwai task forces da dama wanda ya kamata gwamnati zo ta yi flushing ɗinsu out.
Gaskiya ne.
Eh, to amma
Da gidan man ka tuna da gidan man da harabar gidan man na gwamnati ne. Yau kana da gidan mai, gwamnati ce tana da buƙatar gwamnati za ta naka ne ka siya, amma za ta revoking ai. To da tunda tana da iko da kai, kullum kana biyan tenancy rate da sauransu, shi wannan ta kula da tsaron ka mana, dan mu ma kanmu hazard ne.
To ina yake samun man, in tambayar da yawanci 'yan Najeriya?
Yawancinsu Alhaji, ba jarkan din a yanzu na baka challenge ko ta zami kashe gidajen mai na Abuja nan, babu gidan man da za a ga da gangan ya zauna kawai masu jarka su layi ya zo na ba su, babu shi.
Ah, babu.
Sai dai su zo ko da babur, ba kuma doka da ta hana mu ba babur ko motar, ba doka da ta ba mu doka ba.
Haka ne.
To da sun yi to sukan je su tuya a wani guri, su a tunaninsu bakin gidan man shine kasuwansu.
Ko
Haka ne.
Kuma kai ɗan gidan Ka fahimta kenan.
In ka ga layi yayi yawa.
Kai kuma ɗan gidan mai ka zo kana hayaniya, ka tashi maka yara ne yanzu, everybody is hungry, zai iya ko ya bar ma maka tun da ka duba duk ya tout ne.
Gaskiya ne.
To wa zai taimake mu? Gwamnati. Kuma muna kullum muna ƙoƙarin kuka gwamnati ta taimake mu.
To me za ka ce akan
Wannan gaskiya ne. Sai dai IPMAN ita gaba ɗaya ba za ta fita a zargi ba. Abin da yasa ba za ta fita a zargi ba, saboda kowane irin setup akwai bara gurbi. Ka fahimta ko? Masu ɗaukar risk. Amma a ƙungiyance dole ne a sara ma IPMAN saboda a wadata mai ma a cikin ƙasa. Musamman ka ɗauka ka tafi Katsina inda ake kidnapping, amma mai zai fita ya je ya sauke. Ka gane ko?
Na'am, eh.
To irin waɗannan abubuwan waɗanda su in ba su shi sa ake kuka. To amma wahalhalinsu kuma baya fita midiya saboda ba magana ne na midiya ba. Wahalhalinsu, ka fahimta ko? Saboda shi ɗan kasuwa kullum abin da yake, kamar yadda na gaya maka, ribarsa da kasuwancinsa.
Riba.
Ba zai ta magana ba, bai da time din magana.
Suke kallo. Oh, to,
Ka fahimta ko?
Me zan samu
To saboda haka mu kuma muna da korafi. Sannan kuma main problem din mu ne buyers.
Mu ne matsalar. masu saya.
Mu da muke siyan na black market din, mu ne matsala.
To Ta ina?
Saboda idan baka siya ba, ba zai kasa ba.
Ba zai kasa ba.
Ba mu da hakurin juriya. Eh, haka yake.
Na. To kamar a ƙarshe, watakila cikin minti 2, saboda ana gaya mana lokaci yayi, wannan tsaro da ya addabi arewa a halin yanzu, akwai yiwuwar samar da man fetur ɗin nan da aka yi ya kawo matsatun da an ce akwai magana talauci da hushe haushi da musamman kamar Fulani da aka yi ta satan shanunsu, wanda Alhaji Sha'u ya yi bayanin nan ɗazu. Za a iya samun ƙarshen tsaron nan ta hanyar samar da wannan man?
Insha Allah, domin ala kullu halin ai fetur ya zama kamar wani barbed wire. In ba shi, ita gwamnatin ma ba za ta motsa ba.
To.
Domin tsaron nan ka ake muke roƙo kullum kullum. To in ba man da za ka sa vehicular a cikin vehicles ɗin su igwa igwan ko motocin yaƙi, ba za a tafi ba. Amma ina son ƙara jaddadawa gwamnati da jama'ar Najeriya, mu a shirye muke a kodayaushe mu je mu siyo mai, mu ɗauko shi, mu kai shi duk inda ake buƙatar shi. Kamar yadda na ji daɗi a ga muna samun 'yan Najeriya irin shi da za su ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kowa ya sani, Allah na shaidan mu, ba wannan kidnapping ba mai sauƙi. Lokacin Boko Haram ba kowa ya san irin ƙoƙarin da muka yi. Mun ɗauki mai, mun kai mai habba ma, mun kai mai habbanki, kuma kowa mun kai mai har Chibok, duk da wahalar da ake ciki.
Amma ana zargin kuna saida wasu 'yan Boko Haram ɗin ma.
Babu, ba dan mai ba.
To.
Babu gidan man da zai ce maka in akwai a kawo shaida, a kawo mana gidan man da aka taba kama.
Shikenan.
Babu dan gida, babu wanda zai ce maka da Alhaji fa man nan fa ba kyauta muke ɗauka ba, ba gwamnati ke zuba mana a gidan mai ta ce ku sayar ku kamun kuɗin ba ko na ba ku kyauta.
Shikenan lallai.
Dukiyar mu ce ba. Wa zai ɗauko dukiya dinga wasa da ita? Wannan zance ne na mutane kawai.
Lallai. To muna godiya ƙwarai da gaske. Jama'a duka-duka a nan za mu jalin zamun shirin. Muna godiya da gudunmawa da kuka ba mu a cikin wannan shiri. To watakila idan kun bibiye mutum daga farkon shirin har yanzu, kun ga yadda wannan tattaunawa ta kasance tsakanin wato masanin harkokin tattalin arziki, wato Alhaji Sha'u Aliyu, wanda ya saba fashin baki da wato a fidda ko bambance zare da abawa a cikin abin da ya shafi harkokin ci gaban tattalin arziki a Najeriya, da kuma babban jami'in ita wannan ƙungiya ta dillalan man fetur ta Najeriya IPMAN, wato Alhaji Yakubu Suleiman, Sarkin Alhazan Zazzau, wanda muka tattauna a cikin wannan maudu'i na ci gaba da aka samu na fara haƙau wato man fetur a arewacin Najeriya. To duka duka a nan za mu dakata a madadin su bakin, sai kuma sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu wannan shiri ya zo gare ku, shugaban masu ga kamarori na wannan zaure wato Suleiman Hassan, da kuma Mr. Gerald wanda ya sada mu da ku, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin da ke cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.